Sayyidina Umar ɗan Khattab ya yi wata kalma mai matuƙar muhimmanci dangane da muhimmancin haƙuri. Yana cewa khairu aishin adraknahu bis sabr, wato mafificin rayuwa tamu mun same shi ne ta hanyar haƙuri. Wato idan bawa ya zamo mai haƙuri, zai sami rayuwa mai daɗi mai garɗi bayan gwagwarmaya da wahalhalu da ya sha. Bahaushe yana cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. To wannan shi ake kira mubalaga. Abin da ake kira mubalaga, abin da ma ba zai yiwu ba sai a sa maka ya yiwu. Wasallam tasliman kathira, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sayyidina Umar dan Khattab ya yi wata kalma mai matuƙar muhimmanci dangane da muhimmancin haƙuri. Yana cewa khairu aishin adraknahu bis sabr, wato mafificin rayuwa tamu mun same shi ne ta hanyar haƙuri. Wato idan bawa ya zamo mai haƙuri, zai sami rayuwa mai daɗi mai garɗi bayan gwagwarmaya da wahalhalu da ya sha. Bahaushe yana cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. To wannan shi ake kira mubalaga. Abin da ake kira mubalaga, abin da ma ba zai yiwu ba sai a sa maka ya yiwu. Kaga dutse ai ba tsoka ba ne, amma sai aka kwatanta maka shi da tsoka. Sakamakon me? Haƙuri. Haƙuri zai mai da dutse ya zama tsoka, a yi farfeshinsa har ma a sha romansa. To wannan kalma ita ce sai na Umar yake cewa khairu aishin adraknahu bis sabr, wato fiyayyen rayuwa mun same ta ne ta hanyar haƙuri. Idan ka ga mutum graduate ya fita da first class ko second class offer, ko ya fita da abin da ake kira tutu ko third class ko pass ko ma pass ne, ya nuna lallai sai da ya jajirce sha wahala. Zama a ɗakin lacca aiki ne mai zaman kansa. To kar mance darasinmu na jiya mun yi bayanan dangogin haƙuri guda uku: haƙuri bisa bin Allah, da haƙuri bisa barin saɓon Allah, da haƙuri bisa hukuncin Allah. To dangane da haƙuri bisa bin Allah, mun faɗi haƙuri bisa ambatan Allah. Mutum ya saba wa zuciyarsa, harcensa da ambatan Allah. Idan mutum ya saba ambatan Allah, zuciyarsa takan yi laushi, yakan zama mai tausayi, yakan zama mai kyauta. Duk sanda Allah subhanahu wataala ya buɗa masa, ba zai ga ƙyashin ɗaukan abin hannunsa ya tallafa ma wani ba. Haƙuri kan kai mutum zuwa ga wannan mataki. Sannan har ila yau, haƙuri bisa wa'azi. Wa'azi sai an yi haƙuri. Za ka ga wani idan ya duba yawan masu ɓarna sai ya tsorata, sai ya ɗauka kamar wa'azi baya tasiri, alhalin wa'azi ƙarfinsa ya wuce duk yadda kake tsammani. Kun ga duk ƙarfin social media ɗin nan, to wa'azi ya fi ta ƙarfi. Za ka tana da tasiri. Don haka yana da kyau mu yi amfani da social media mu isar da wa'azi. Kuma ko nasiha ne kai wa mutum ya gyara, bai gyara ba, ka sake masa ya gyara, bai gyara ba, ka sake masa ya gyara, bai gyara ba, kada ka karaya, ka ci gaba da yi. Wanda daga cikin malamanmu yana cewa malaminsu, wato ma'ana malamin malamin muke, ya sa su je su yi ma wani babban mutum Ina zato ma a lokacin ma minista ne. Su je su masa nasiha akan kaza da kaza ya gyara. Da suka je suka masa iyayensu wajen nasiha, bai karɓa ba. Suka dawo suka gaya masa, ya ce ba komai, mu ɗan sake samun lokaci ku sake komawa. Bayan wani lokaci suka sake komawa, ba ta sake zani ba. Suka dawo suka gaya masa, ai ya ƙi karɓa, kar ku damu, mu ɗan sarara masa, sake komawa. Ce sun je sama da sau 10, amma abin mamaki daga baya ya karɓi wannan nasihar, ya gyara, kuma an ci gaba. To da suke gaya wa malam, ai gashi wani abin mamaki, nasihohin nan da muka masa duk ya karɓa kuma ya gyara. Sai ce ina cewa ku koma, kuna ƙi, kuna ganin kamar na matsa muku. Ya ce to ina gaya muku, akwai mutumin da babban mutum ne a ƙasa, sai da na masa nasiha kusan sau 100, sau 99 a kan abu ɗaya ya gyara yaƙi. Abu mamaki da na nace masa a naɗarin kuma sai ya gyara. Ce ƙaddari na yi fushi, ƙaddari na watsar da shi, kaga da an yi asara, kuma gyaransa zai shafi ƙasa ga baki ɗaya. To saboda haka mai wa'azi, ko da yaro ne, ci da hannun dama ya sa hagu, ci da dama ya sa hagu, ci da dama, ana nan ana nan, nan gaba shi da kansa zai ci da hannun dama, nan gaba shi da kansa zai gaya ma wani da hannun dama ake ci. Ko yaro ya faɗo miki ɗaki ba sallama, ki ce masa koma, ko ka ce masa koma, ka yi sallama. Kada ta yaran nan a yi ta musu gyara, ku riƙa shigowa da sallama, ba kwa sallama, a rabu da su kawai. A'a, kada a rabu da su, a ci gaba da musu wa'azi. Wani lokaci wani cikin sahabbai a Makka gabanin musuluntar Umar ɗan Khattab, kafin musuluntar Umar, sai wani ya ce Allah sa Umar ya musulunta. Dama manzo Allah sallan ya roƙa musu Allah, ya ce Allah subhanahu wataala ya sa ɗaya daga cikin Umar nan guda biyu a samu wanda zai musulunta. Da aka yi magana Umar ɗan Khattabi, sai wani ya ce ai idan Umar zai musulunta, to jakin gidan Khattabi ma zai musulunta. To kuma wanda shi jaki dabba ce, ma iya cewa ma shi mai miƙa wuya ne zuwa ga ubangijinsa, domin yana daga cikin masu sujada ga Allah. To amma dai magana ce da ba a gina ta a ilimi ba, saboda a lokacin akwai guggubin jahiliya. Amma sai gashi Umar ɗan Khattab duk wannan kaushin nasa da zafinsa ga addinin musulunci, amma daga bisani gashi ya musuluntan, ya miƙa wuya, ya kuma yi wa addinin musulunci aiki, kuma yana daga cikin jagorori na farko da ake jinjina musu a addinin musulunci. Sannan har ila yau, zama akan addinin, tabbatuwa, istiqama, sai da haƙuri. An ce ma wani, ya baka zuwa sallah? Sai ce shi ba sallah ce take ba shi wuya ba, kullum din, kullum na ce kullum kullum. To haƙuri ake yi sai a ci gajiyar abin. Kuma wannan da nake baku labari ya mutu. To kaga idan ya mutu a wannan hali na rashin sallah, ya mutu a cikin hatsari. Sannan haƙuri ake wajen neman ilimi, ba kawai ana farawa ba ake zamowa malamai. Musamman Allah ya kawo mu zamanin social media, matasa sun zaƙu su zamo malamai, sai a zo social media ana bayanan ilimi wanda su malaman suka ji sun san matsayinka.
To haƙuri ake a dage a je a nemo ilimin. Da malam mai ta'alim ya kawo mana, ala la tanalu ilma illa bi sittatin sun bi ka amma jamu'iha bi bayana ce akwai istibar, akwai haƙuri, juriya. Sai an yi haƙuri, haƙurin zuwa, haƙurin zama, haƙurin sauraron malam, haƙuri da faɗan da malam ka iya yi idan mutum ya kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada 'ya'yanku su shagaltar da ku, an zikirillah, barin ambatan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin bayinsa masu imani, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada dukiyarku, ‘ya'yanku, duk wani abu da kuka mallaka su shagaltar da ku barin ambatan Allah. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin bayinsa da cewa lallai kar su bari wato dukiyarsu, ‘ya'yansu su shagaltar da su wato barin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya aikata haka, to lallai mutane ne da suke daga cikin wato taɓaɓɓu, sun yi asarar duniyarsu, sun yi asara ta lahirarsu. Har ila yau Allah cikin Alkur'ani yana ba da umarni, ya ce fa'budhu wastabir li'ibadatihi, ka bautata masa shi Allah ɗin, sannan sai ka dage, ka yi haƙuri, ka jure wajen bautarsa. Amma duk dagewarka ba za ka ci nasara ba sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan addu'a tana taimakawa bawa wajen iya haƙuri. Allahumma inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni bisa ambatanka. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika, Allah ka taimake ni bisa godiya gare ka. Wa husni ibadatik, Allah ka taimake ni bisa kyautata ibada dan kai. Har ila yau Allah yana cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka, ‘ya'yanka, matanka da sallah, kuma ka doge a kanta. Sai an yi haƙuri dai. Har ila yau umartar ‘ya'yan da matan sai an yi haƙuri, in ba haka ba mutum sai ya gaza. Kuma kullum mutum ya riƙa yi yana neman taimakon Allah. A taƙaice dai mun fahimci wannan ɓangare na farko cewa kasan farko haƙuri bisa bin Allah wajen karatun Alƙur'ani, wajen koyon ilimi, wajen kira zuwa ga tafarkin Ubangiji, ɓangaren wa'azi da shauransu. Sai na biyu, as-sabru anil ma'siya, haƙuri ga barin saɓawa Allah. A nan abin da ake nufi, mutum ya kame kansa barin saɓo. Ai saɓo akwai abin da ke jan hankali a ciki. Za a zo da haramtattun kuɗi, sai ka ji kana so, kana son wannan kuɗin, amma na haram ne, sai ka takura wa ranka, ka fitar da kwaɗayin, ka danna wato kwaɗayinka, ka ƙi karɓan wannan kuɗi. Ga wani misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, bayan ya bar gidan mahaifinsa sakamakon makircin 'yan uwansa, sun jefa shi a rijiya, an saida shi a matsayin bawa, an kawo shi gidan sarauta. Annabi Yusuf an ce an ba shi rabin kyau, an ce utiya shatrul husn, an ba shi rabin kyau. Malamai masu fassara cewa an ba shi rabin kyan Nana Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, gyatimar Annabi Ishaq. An ce kyakkyawa ce ta wuce iyaka.
To an ce Annabi Yusuf rabin kyan da aka ce an bashi, rabin kyan da aka bashi. To yanzu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a gidan mulki, ya zama saurayi, gabansa sun yi ƙwari. Sai ita matar Aziz Misra, suna fassara mana da prime minister, sai ta kira shi. To gidaje ne, kafin a je uwar ɗaki ana iya wuce falo falo mai suna falo, faluka masu tarin yawa. Ta kira su shiga wannan falon, ta garkame ƙofa, a shiga wannan falon, ta garkame ƙofa, har sai da suka tafi can kuriya. Shi bai san manufa ba. Sai ta ce masa, haitalak, ina gayyatar ka mu aikata kaza. Ta nemi ta ja hankalinsa. Annabi Yusuf ya ce, ma'azallah, ina neman tsarin Allah, ba zan taɓa yin wannan aikin ba. Allahu akbar. Haƙuri yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana lissafin mutane guda bakwai waɗanda Allah zai sanya su a inuwarsa ranar da ba inuwa sai tashi. Akwai rajulun da atu imra'atun zatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Mutumin da mata kyakkyawa, ma'abuciya kyau, ma'abuciya matsayi, uban tawana ne, ita kuma ta kai kyau, ta neme shi su yi lalata, ya ce inni akhafu Allah, ni ina ji tsoron Allah. To yanzu ga wannan ta nemi Annabi Yusuf su yi lalata. Annabi Yusuf ya ce ma'azallah, ma'azallah. Allah ya ba mu labari, hatsarin ya kai hatsari. Walaqad hammat bi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Ita ta riga ta karkata zuwa ga aikata alfasha. Shi kuma Annabi Yusuf, Allah ya nuna masa ayoyinsa. Tuna wa'annan ayoyi na Allah da ya sanar da shi, sai ne matsayin Allah. Saboda haka wa hamma bi haɗin nan ba yayi ba ne, ba yayi himmatu ba ne, a'a, ai wa'annan ayoyi kariya da ya samu daga Allah, yayi haƙuri da wannan, Allah subhanahu wataala ya bashi kariyan, bai je ya aikata abin kunya. Yau gashi ana kiran shi da alkhairi, Annabi Yusuf, annabin Allah. Sai dangin haƙuri na uku shine haƙuri bisa ƙaddarar Allah ko haƙuri bisa hukuncin Allah. Wannan shine haƙuri bisa wata masifa ko wani bala'i da ka iya samun bawa. Wani a ɗora masa ciwo, to ya haƙuri. Duk zafin ciwon nan ba zai je nemi maganin haram ba, zai nemi magani ne na halaliya. Allah ce wa Bashir sabirin, ka bawa masu haƙuri albishir. Su wane ne? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata masifa ta shafe su sai su ce mu daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. To ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi Ta'ifa. Ka san Ta'ifa ko daga Makka? Wataran idan kana da hali ka tafi ƙasar Saudiya, ka je Makka bayan ka yi umara, ba lokacin aikin hajji ba, ka nemi izinin shiga Ta'ifa. In ka san hanyar Mambila, amma gyara fa kenan, to za ta baka wata taswir cewa haka hanyar Ta'ifa take a yanzu ba kenan. To yaya kuma a da?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haura wannan tsauni, shi da bawansa da ake kira Zaid bin Haritha. Ku duba, da yake saƙo ne daga Allah, dole ya isar da wannan saƙon. Shi yasa duk inda za a saurare shi, duk inda zai je ya isar da wannan saƙon yake zuwa. Suka rinka jifansa da duwatsu sai da jini ya cika takalminsa. Ƙarshe aka aiko mala'ikan duwatsu, ya cicciɓi dutse, ya ce, Allah ya ce na nemi izininka na kife su da waɗannan duwatsun guda biyu. Sai ya ce, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin tsatsansu ya fitar da waɗansu waɗanda za su yi imani. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na, su ba su sani ba ne. Saboda haka wannan shine misali na wannan jarrabawa, haƙuri bisa hukuncin Allah. Daga cikin babban misali da Alƙur'ani ya bamu akwai kisar Annabi Ayyub. Annabi Ayyub masifa ta sauka a kansa, jarrabawa ta sauka a kan ‘ya'yansa, ya rasa ‘ya'yansa, ya rasa matansa, sai mata guda ɗaya, ya kuma rasa dukiyarsa gabaki ɗaya. Sai da ta kai matar shi sai ta fita ta yi wankau, ta yi wani ƙodago, ta je ta nemo musu abin da za su ci. Kuma duk sanda ta je ta nemo ta dawo, sai ya tambaye ta, ina kika samu wannan abincin? Ta ce gashi gashi, wankau na yi daga halal, sannan ya karɓa ya ci. Shi yasa Allah ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro. Yan fashin daji jarrabawa ce, Allah ka yaye mana. Samari, ku tuba, kar ku yi wannan harka, ba ta da kyau, kuna firgita bayin Allah. Ku tuba. Waɗanda suke sa ku ba su da imani, ba sa tunanin lahirarsu. Duk mai wannan harka ta fashin daji, yake harkar sata, yake harkar kidnapping, ya ji tsoron Allah ya tuba. Kuma muna roƙa masa Allah ya shirye shi, ya sa ya daina. Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju', za kuma mu jarabe ku da yunwa. Azumin nan jarrabawa ce, ya ƙunshi abubuwa guda biyu: haƙuri bisa bin Allah da haƙuri bisa ƙaddarar Allah. Akwai lokacin da mutum zai tashi yana so ya ci abinci, ba abincin, ba kuɗin sayan abincin. Wa naqsin min al-amwal, da kuma tawaya ta dukiya, wal anfus, da tawaya ta rayuka, asarar rayuka. Mahaifinka ya rasu, jarrabawa ce, ya haƙuri bisa hukuncin Allah. Bahaushe yana da wata kalma, idan aka ce ya haƙuri ana masa ta'aziyya, sai ce haƙuri ya zama dole. To yanzu da ake karatu sai wasu ke ganin kamar wannan kalma kuskure ce, a daina faɗanta, haƙuri ya zama dole. Amma kuma gaskiya ne, ba kuskure ba ne. In kai bincike za ka samu ƙarshenta maluma a da tuwa sai ka tuna haƙuri dole, haƙuri dole. Ai idan kana a cikin karatunmu mun kana cewa as-sabr wajibun bittifaqil a'imma, haƙuri wajibi ne, farilla ne bisa ijma'i ma ke bisa ijma'i al'umma, saboda nasoshin Alƙur'ani, hadisai sun tabbatar da wajibcin haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya ce za a jarabe su da asarar rayuka. Ɗanka ya rasu, kana tsananin son shi, mahaifanka kana tsananin son su, matarka ko mijinki ya rasu, kuna tsananin son juna.
ko rasuwar wani makusanci. Wannan jarrabawa ce, sai a yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa bashir sabirin, a ba da albishir ga masu haƙuri. Su wane ne? Allazina idza asabatu musibatun, su ne waɗanda idan wata masifa ta shafe su, qalu inna lillahi, sai ce mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, ko mu gare shi muke komawa. Daga cikin misalin da Alkur'ani ya bayar dangane da haƙuri, Allah ya ba mu kissar wani bawan Allah da ake kiran shi Luqman. Wasu su suna cewa Luqmanul Hakim, saboda Allah ce wa laqad atina Luqmanal hikma. Wasu sun ce mutumin Farisa ne, wasu sun ce mutumin Afirka ne, wasu sun ce mahauci ne ɓangaren sana'a kenan, wasu sun ce a'a makiyayi ne, wasu sun ce a'a kafinta ne. To ala kulli halin dai mun yarda cewa Luqman wani mutum ne, an yi ma saɓani ɓangaren annabtansa ko rashin annabtansa. Wasu sun ce annabi ne, wasu ce a'a bawa ne salihi, Allah subhanahu wataala ya masa kyautar hikima. To wannan bawan Allah, yawancin malaman mu a nan ƙasa sun karkata cewa annabi ne, musamman da yake ana cewa baƙar fata ne. To yayi wa ɗansa nasihohi masu tsada. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan nasiyoyin ko wasiyoyin Luqman ga ɗansa. Daga cikin waɗannan nasihohi ko wasiyoyi da Luqman ya wa ɗansa, akwai ɗaya daga cikin nasiha mafi tsada bayan da ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Daga cikin nasihohi mafi tsada bayan wannan farkon akwai da yake cewa ya bunayya aqimis sala, ya ɗana ka tsaye da sallah, wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawan aiki, wanha 'anil munkar, kai hani daga mummunan aiki, wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri bisa duk wani abu da ya shafe ka, inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin mafi muhimmancin al'amura a rayuwa, abubuwan da ake ƙwallafa rai sai an riske su. Ummi Salma, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kafin manzon Allah ya aure ta, Abu Salma shine mijinta. Kun ga auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana yi ba ne dan sha'awa, yana yi ne dan taimakawa. Shi yasa ma a matansa ba budurwa sai guda ɗaya, Nana Aisha. Amma duk da haka Yahudawa a yau suka nemi su ƙwallafa ransu su tsangwami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tona musu asiri. Su waɗannan da suke suka cewa ya auri ƙaramar yarinya tana shekara 6 aka aure ta, ta tare tana shekara 9, sai ga su an gano su a wani waje da suke ɓuya a wani tsibiri, har da waɗanda ake ganin shugabanni ne na ƙasa a irin wannan ƙasashen nasu, suna ɓata 'ya'yan yara, abin mutane, suna musu luwaɗi, suna musu fyaɗe 'yan matan, har ma suna shan jininsu, suna yanka su, su yi farfesunsu, su kuma cinye su. Amma wayannan su ne suke da bakin da za su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne tona musu asiri. Saboda haka Ummu Salma bayan mijinta ya musulunta ya ƙaura zuwa Madina, ita ma ta yi ta bi shi zuwa Madina sai ya rasu. To ta ce anya kuwa akwai yadda za a yi in samu musulmin da zai kai matsayin mijina? Sai Allah ya sada ta da manzon Allah sakamakon wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisin da aka rawaito daga Ummu Salma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, tusibuhu musibatun, da wata masifa za ta shafe shi, fa yaqul ma amarahu Allah, ya faɗi abin da Allah ya bashi umarni da faɗi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, ko kuma mu ga Allah masu komawa ne. Ya ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka fishe ni daga cikin musifata, wa akhlif li khairan minha, ka koma min gurbi da wadda tafi ta alkhairi.
Illa akhlafa Allah lahu khairan minha, face Allah subhanahu wataala ya sakanta masa ya da wacce tafi wannan alkhairi. Ummu Salma nan ne take cewa, to a musulmi wa yafi Abi Salma? Sai gashi Allah subhanahu wataala da ke tayi wannan kalmar, Allah ya haɗa mata da manzon Allah, sai ba ta manzon Allah a matsayin miji. Gashi wata kalma muhimmiya da za mu rufe da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabr inda sadmatul ula, shi haƙuri yana cikin bangaza ta farko ne. Mijinki ya mutu, ko ɗanki ya mutu, ko babanki ya mutu, kada sai kin yi tabalo koko, wayyo Allah, kin shiga uku, kin mutu, kin lalace, kwana da kwanaki kina nan kuka. Karki yaka. Kina jin labarin ya rasu, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.